الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 5 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 11, shekara ta 2021. Muna littafin Bidayatul Mutafaqihi na babban malami Ashak Wahid bin Abdussalam Bali. Sannan za mu tashi kitabi na huɗu, shine kitabuz zakati. Malai ya ce rabi'an kitabuz zakati, littafi na zakka. Wa fihi sittatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda shida. Na farko, al'amwal allati tajibu fiha zakatu. Akwai zai ma bayani akan dukiyoyin da zakka ta wajaba akai. Sannan na biyu, shuruɗu wujubi zakati, akwai sharaɗai na wajabcin zakka. Na uku, al'amwal allati la yushtaratu fiha tamamul hauli, akwai magana akan dukiyoyin da ba a sharɗanta sai sun shekara ba. Idan sun kai nisabi kuma ce sai sun shekara sannan za a ainihin ba da zakkarsu, su a take a nan ake ba da zakkarsu. Sannan na huɗu, maqadirun zakati, akwai nisabin zakka din. Kowace dukiya akwai nisabinta, shine maqadiru. Sannan na biyar, ahluz zakati, akwai wanda ake bawa zakka. Na shida, allazina la yujzu'u dafa'u zakati lahum, waɗanda ba a ba su zakka, idan an ba su ba ba. الضابط الأول, ما ya ce kaida ta farko, al-amwal allati tajibu fiha zakatu, dukiyoyin da wajibi ne a ba da zakka a waɗannan dukiyoyi, khamsatun, guda biyar ne. Na farko, al-asmanu, kuɗi, shine az-zahabu wal fidda, zinare da azurfa, da kuma abin da yake ma ya kuma maqamahuma, shine yanzu kamar kuɗi din, inda yanzu ko in kana da zinare ko kana da azurfa ko kana da abin da ya tsaya a matsayinsu, kamar yadda yanzu mun koma muna amfani da su kuɗi, su dala, an gane ko, su pound, su naira da shauransu. To waɗannan ana fitar musu da zakka. Za a faɗa ma ainihin nisabin su nan gaba. Na biyu, bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima, su ma ana fitar musu da zakka. Su ne albaqaru, shanu, wal ghanamu, da tumakai da awakai, wal jamusu, da shanu, an gane, irin masu tozo biyun nan su ne jamusu. Duk da wannan ana fitar masa da zakka. Wala tajibu fi gairaha, ai zakka ba ta wajaba cikin wasu dabbobi waɗanda ba waɗannan ba, domin li anna al-khabara warada fi bahimatil an'ami, domin alqur'ani da hadisan annabi sun yi magana ne akan dabbobin ni'ima. Wa ghayruha, waninsu ba sa ainihin wato daidai da su a wajen yawa da amfani da kuma ainihin wato yawan yin 'ya'ya, dan an dubi yawan yin 'ya'ya ne. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce malamai sun hada kan wajabcin zakka kan raƙuma da shanu da awakai da tumakai. Waɗannan su ne bahimatul an'ami, to su ne wanda ake fitarwa zakka. Su ma za a yi ma bayanin nisabin su nan gaba. Dukiya ta uku da ake fitar mata zakka, al khariju min al ardi, abin da yake fitowa daga ƙasa, shine za a ce abinci kenan. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Lalle ku ba da zakar abin da muka azurta ku da shi, an gane, na abin da kuka nema, dukiya kenan, kuɗi kenan, ko kuma abin da muka fitar muku da shi na ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine abin da ake cewa abinci kenan. Shi ma za mu yi bayanin nisabin sanan gaba. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wajma'u, malamai sun haɗu ala anna sadaqa, cewa zakka wajibatun, wajiba ce, fil hidda, a irin salakama da sha'ir da dabino da zabibi da duk dai abin da yake fitowa da ƙarƙashin ƙasa, in banda waɗanda aka toge irin su kayan marmari da shauransu, su ne wanda ba a fitar musu da zakka. Na huɗu, urudu tijara, abin da ake fitar da zakka, urudu tijara shine ainihin urula, abubuwa da ake siyarwa na kasuwanci, abubuwa da ake siyarwa na kasuwanci, an gane, ma'ana ka ce irin kadarori ko.
Kuma ka ce irin su abubuwa dai da ake sayarwa, kamar yanzu motoci in kana sayarwa, an gane, ko atamfofi in kana sayarwa, duk suna ƙarƙashin urudun tijara. An gane, su ma ana fitar musu da zakka, sai dai kimanta su ake. Na fata an gane, ba ɗauka ake daga cikin abin a ba da zakka ba, su ake irgewa. An gane ko? Irin duk abin da kake sayarwa, kamar yanzu kana da kanti na kayan mai ake cewa ne cosmetic, ko irin kanti na provision, duk irin waɗannan suna ƙarƙashin urudun tijara. An gane da kyau ko? To idan an zo irge su ake yi a shekara ɗin, sai a ga sun kai nisabin zakka, sai a fitar musu zakka, kamar yadda za mu yi bayani nan gaba. Na biyar shine arrikazu. Su wannan su ne dukiyoyin da ake fitar masa da zakka. Arrikazu shine alkanzu min dafanil jahiliya. Arrikazu lugatan mahuzun min arrakazi wa huwa dafanu. Kalmar rakazu shine abin da aka same shi a ƙarƙashin ƙasa, shine aka ce alkanzu, dukiyar binnanniyar dukiya da aka tsince ta, ka zo kana haƙa a filinka, a gonarka, a gidanka, an gane, an binne wata dukiya da daɗe da daɗewa sama da shekara 100, shine aka ce addafanu min jahiliya, abin da tun a jahiliya da daɗewa, an gane, sun binne wata dukiya a ƙasa, an gane, masu ita tun talatala tun sun ƙare, tun sun mutu. Yau kurin kan zo malam ana fidda foundation, malam sai aka haƙo gwal, an gane, shine arrikaza ana, an gane. To sai aka haƙo mai, an gane, zinare, sai aka haƙo wani abu dai wanda zai amfani, an gane, dukiya ce a ƙarƙashin ƙasa. To ita ke cewa rikazi. Ita ma dukiyar da ake fitar mata da zakka ce. Za a faɗi abin da za ka fitar in Allah ya ma wannan arzikin. Na fatan an gane. Kawai kana tona ƙasa a gidanka, za a yi ma gini, za a yi wani bayaka, ƙwaƙulo wani abu mai daraja wanda yana da kuɗi mai kyau, to za ka kasa gida biyar ne, ka ɗauka shi ɗaya ka ba wanda ya cancanta a bawa daga cikin wanda ake bawa zakka. Shi kuma wannan ba kuɗin za ka bayar ba, a cikin abin za a fasa. Karka ce bari in je in sayar, in na sayar a kuɗin zai ka zo ka kimanta, ko ka ce a kuɗin ka kasa gida biyar, ba haka ake yi ba. A cikin abin ake ɗauka a ainihin bayar. Waɗannan su ne dukiyoyi guda biyar waɗanda ake fitar musu da zakka. Jama'a, don Allah an gane karatun? A kowane ɗaya daga cikin wannan lalle za a fitar musu da zakka, sai dai nan gaba zai fitar ma da babi kowane ɗaya daga cikin nan ɗin meye gwargwadon abin da za a fitar, shi ake cewa nisabi ɗin. Sai sun kai nisabi kaza, kuma ga gwargwadon abin da za a fitar. Abdabi Sani, ka'ida ta biyu, shuruɗu wujubi zakati, sharaɗan wajabcin zakka shi ma hamsatun, guda biyar ne. Ai ma'ana zakka ba ta wajaba a kanka sai waɗannan sharaɗai guda biyar sun tabbata a gare ka. Idan ba ɗaya, zakka ba ta wajaba a kanka ba. Na farko, al-islamu, an gane, musulunci. Fala tajibu zakatu, zakka ba ta wajaba ala kafirin asaliyin, akan gangariyan kafiri, wala murtaddin, wala wanda ya ridda, yana musulunci ya ridda, shikenan da ya ridda ya ce zai ba da zakka, zakka ba ta ba. Li'annaha min furu'il Islami, dan haka fala tajibu ala kafirin, ba ta wajaba akan kafiri, kasiyami, kamar azumi ne da shauran ibadu ma duk ba sa wajaba akan kafiri sai yayin da ya musulunta. Na biyu, alhurriyatu, hurriya, yanci. Fala tajibu zakatu, zakka ba ta wajaba ala abdin, gabawa. Fa in mallakahu sayyiduhu malahu, ko da kuwa shugabansa ya mallaka mu dukiyarsa, dan duk dukiyarsa ta shugabansa ce. To sai shugaban ya ce wannan dukiyar taka na mallaka ma ita. Ina fatan an gane. To duk da haka fa zakatuhu ala sayyidihi, malam ya ce zakkar dai tana shugabansa, ko da ya mallaka ma dukiyar, domin da shi din da dukiyar duk mallakarsa ce ma gaba ɗaya. Ko da ya ce wannan dukiyar na mallaka ma ita, na baka ita, li'annahu malikuhu, domin shi mamallakinsa ne. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar ya ce samitu Rasulallah, na ji annabi ya kula yana cewa manibta abdan, wanda ya sai bawa, walahu malun, kuma yana da dukiya. Kakan sai bawa yana da dukiya, ma'ana bawan ubangidansa daman can ya mallaka ma wannan dukiyar, sai kuma ya ga sai bawan, to fa maluhu lillazi ba'ahu, dukiyar tana ga wanda ya siyar, ba tasa bace. Bawan ba zai tafi da dukiyar ba, zallansa zai tafi. Kurin na sai ma da bawa ya ce kuma har dukiyar a sai dai illa an yashtara dal mubta'u, sai dai idan kai din da zaka siya daman ka kafa sharadi, ka ce zan sai bawan nan naka Amma fa da dukiyarsa zan siya. To shi kuma ya san kuɗin da zai linka mashi ma. Shi ma ya san kuɗin da zai ce ai to in kaga in ba dukiyar zaka siya, me yiwa ya ce ma 100,000, inda dukiyar me yiwa ya ce ma miliyan 2, miliyan 3, ko ba haka bane? To in ba wannan sharaɗin, kana siyan bawa, bawa ka siya, ba ruwanka da wani dukiyar, shi ubangidan ne zai mallake dukiyar. Wannan shine dalilin da isa idan bawa aka ce an mallaka mata dukiya ma, ko dukiyar nan ta kai nisabi, ba shi da ikon ya zakka, ubangidansa ne zai lura da dukiyar ya fitar mata da zakka. Haka na wala tajibu ala mukatibin, zakka ba ta wajaba akan bawan da aka dora ma fansa, ijma'an, a haduwar malamai. Bawan duk da aka dora ma fansa, to ko da yana da kuɗin da zai iya ainihin, tunda yana da kuɗin da zai fanshi kansa, ka gane, to shi ma zai fafutukar biyan wannan kuɗi ne da zai fanshi kansa, zakka ba ta wajaba a kansa. Sharaɗi na uku, milkun nisabi, ya kuma mallaki nisabi. Duk kuɗin da kake da shi, idan dukiyarka bata kai nisabi ba, babu zakka a kanka. Shine milkun nisabi, ya mallaki nisabi. Ai an nisabu min al-mali al-qadaru alladhi tajibu fihi az-zakati idza balagahu. Ana nufin dukiyar sai ta kai wani amount, wani adadi da an gane da zakar za ta zama wajibi a kai. Idan bata kai ba, ba za a fitar mata da zakka ba. Fala tajibu zakatu, zakka ba ta wajaba ala man la yamliku nisaban, ga wanda bai mallaki nisabi ba. Yasa duk shekara ana rubutawa a irin ainihin wannan kalanda, an gane ko, irin ta jihar Kano dai da ake bugawa, na ga duk ana rubutawa, ban san dai irin wannan din ba da ake yi. Za ga to ita ma din akwai ko in ka duba za ga an ce nisabin zakka ta kuɗi gashi, nisabin ainihin wato dukiyin wannan me ake cewa ne, tumakai nake nufi, dabbobi a ce gata, ta raƙuma gata, ta tumakai gata, a faɗi nisabin wannan abinci a ce gashi, diya ta rai kamar yadda yake faɗe, duk ana faɗe. To duk irin wannan a rinka lura da shi, ina fata an gane. Sai idan dukiyarka ta kai, idan an ce miliyan 1 ne, miliyan 2, sannan ta kai, to sai dukiyarka ta kai miliyan 2 sannan zakka take waje ba kan mutum. Idan a takadiri an ce shine nisabin, in an ce 500,000 ne nisabin, sai ta kai sannan ainihin wato in ta haura haka ba mu da matsala dama. Idan ta kai an ce nisabin 500 ne, 500,000 ne, to kai kuma kana da miliyan 1, to in Allah da mana sare kaga za a fitar mana da zakka akalla guda biyu, don kowane nisabi da zakarta, kowane nisabi da zakarta, haka ake yi. An kiyaye da kyau ko? To lallai idan ka cika sharaɗi, ga ka musulmi, ga kaɗa, amma kuma dukiyar taka bata kai nisabi ba, shikenan babu zakka a kanka, shine ma'ana bata wajaba a kanka ba. Na huɗu, sharaɗi na huɗu, tamamul milki, a samu cikar mallakar wannan dukiyar. Idan dukiyar ba taka bace, ko ta kai nisabi, ya za ka fitar zakka? Wataƙila ku biyu kuka haɗu kuka yi kamfani, na fata an gane. To ku biyun nan idan ta kai nisabi, to ku biyun za ku haɗu ku yi. Amma idan da kowa za a ware a bashi tasa dukiyar, kaga bata kai ba. An gane, ba a fitar da zakka sai idan dukiyar mallakar ka ce kai kadai, cikakken mallaka. Amma in wani abu ka mallaka, wani abun baka mallaka ba, an gane, ko ta kai nisabi malam, babu zakka. Sharadi na biyar, tamamul hauli, to kuma ya ta shekara. Idan ta kai nisabin, daga yau dukiyarka ta kai 500,000 ne aka ce nisabi, ta kai 500,000, to ba a ranar za fitar mata da zakka ba, sai kuma shekara mai zuwa. Sai ka rubuce yau 10 ko muka ce ko ga watan 11 ko yau dukiya ta na mallaki miliyan 1 ta kai nisabi, to a ranar ba za ka fara zakka ba sai shekara mai zuwa 10 ga watan 11. An gane, in ta kai shikenan, in ma ta haura ba mu da matsala, wannan ribar ita ma za a shigar da ita ne a duk a ba da zakka, kamar yadda za mu yi bayani a nan wajen. Dan Allah ana ganewa? Idan yau ka mallaki nisabi, to ba a ranar za ka ba da ainihin zakka ba, sai kuma an samu tamamul hauli. Dan Allah kuna ganewa? Sai ta shekara. Waɗannan su ne sharaɗai guda biyar musulunci. An gane, ka zama ɗa ɗa, sannan a samu mai, a samu nisabi, sannan a samu cikakkiyar mallakar wannan dukiyar taka ce, sannan kuma a ce me, sannan ta shekara. Sai bayan ka mallaki nisabin sai ta shekara. Illa fi arba'ati amwalin, sai idan dukiyoyi huɗu ne. Kaɗan matsamar malam, ka shigo mana, akwai waje, kaɗan shi shigo mana, samu waje, kaɗan samu waje, gashi nan, yawwa, kuɗin bubbuɗa mara. Ko ba ka son ganka ne ko shine dalili ba ya son gan shi ne, laɓa yake so ya mutu. Illa fi arba'ati amwalin, Sai idan ainihin dukiyoyi huɗu ne, wannan ba a sharɗanta tamamul hauli ba, amma duk an sharɗanta waɗancan sharaɗan. Na fata ana ganewa. Guda nawa? Guda ainihin huɗu kenan, banda na biyar ga su, shine adhabit thani. Adhabit thalith shine ka'ida ta uku. Yace al amwalil lati, dukiyoyin da la yushtaradu fiha tamamul hauli, ba a sharɗanta he sun cika shekara ba, a yau ka same su kuma suka kai nisabi, a take a nan da gaggawa zaka fidda zakar. Arba'atun, guda huɗu ne. Dukiyar da ba sharɗanta mata tamamul hauli ba, ina fata an gane, arba'atun, guda huɗu ne. Ma'ana yau ka cika sharaɗancan guda huɗu ko, to kuma a yau ka same ta dukiyar kuma ta kai nisabi, to a ranar za fitar mata da zakka. Na farko, al-kharij min al-ardi, abin da yake fitowa daga ƙarƙashin ƙasa, saboda faɗin Allah da ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Abin da yake fitowa daga ƙarƙashin ƙasa shine abinci. An gane? A yau ka gama ainihin wato me ake cewa? Girbewa shine ka'ida. Wa atu haqqahu, ku ba da haƙƙinsa, yawma hasadihi. An gane ko? Ba daga fitowa ba, in ya fito ai sannan bai nuna ba ko? An gane? A ya fito, an ya kai, an nome, an girbe, ana girbewa sai a irge, ana irgewa sai a ga ya kai nisabi, ya kai kwano 300. An gane? Duk abin da yake fitowa daga ƙarƙashin ƙasa, inda ya kai kwano 300, ya kai nisabi. Ina fata an gane. Kana in ko bai kai kwano 300 ba, ko da kwano 5 ne bai kai ba, babu zakka a kai, sai dai ta ɗau'i, sai dai ka bayar fi sabilillahi. In ka ga dama ka bayar da gwargwadon nisabin zakar, in ka ga dama ka ɗan ɗeba abin da ka ga dama kuma ka bayar sadaka, amma zakka dai ta wajibi babu. Ko da ko kwano 1 ne bai kai ba, 300 ba kwano 1 rak. An gane ko? Shikenan malam, ta sare a kanka, sai dai taɗawu'i kuma tana nan, babin taɗawu'i yana da faɗi. An kiyaye da kyau ko? A ranar malam za a fitar mana da zakka a bayar, wato haqqahu yawma hasadihi. Na biyu, nataju bahimatul an'ami, abin da dabbobi suka haifa shine nataju. An gane? Fa inna haulaha, ita ma ba a ce sai ta shekara ba, shekara ta haula asaliha, ita dabbobin sun shekara, don su ma daga ran da suka kai nisabi, to ba daga ran nan zaka ba da zakar su ba. Su dabbobi sai sun shekara. Yau dabbobi na sun kai kimanin ainihin wato raƙumi 5. Raƙumi yana fara daga 5 ne. Yau ina da 5, ba ranan zaka ba da zakka ba, sai shekara mai zuwa. An gane? To shekara mai zuwar, ranar da zaka ba da za mu shekara mai zuwar, sai kuma duk suka yihu. An gane? Ba mun samu kuma guda 5 ba, kaddara guda 5 ne ko, duk kuma ya ce suka haihu, ba mun samu 5 ba. To wannan ƴaƴan, an gane da kyau ko? To a ranar su ma za a fitar masa da zakka, su ma sun kai 5. Sai mu ce muna da abu guda biyu. Ina fata an gane. Inda zaka ba da tinkiya ɗaya, yanzu tinkiya biyu zaka ba mu, saboda waɗannan ƴaƴan tunda iyayensa sun shekara, su ma ƴaƴan shekara iyayensu shekararsu. A yau malam sun kawo nisabi, shekara ta yi, sai duk suka haihu. Ina fata an gane. A take a nan sai ka haɗa ka ba da zakkar. Ai ma'ana zakkar nan in su ma sun kai nisabi, ba shine kamar kaddara da nace muku guda 5 ne, sai kuma aka yabi ƴaƴa 5, sun zama nawa? Sun zama 10 ko? Shikenan su ma sai a fitar da zakka, guda biyu za a fitar. Na uku, ribuhu tijara, riba kasuwanci. Kudin can naka da ka tattara su sun kai nisabi 500,000, ba kuma kasuwanci kake yi da su ba, sai aka zuba su a kasuwanci, ana kasuwanci, ana ta kasuwanci. Shekara mai zuwa kuɗin nan, yau 10 ga wata ko, to kuma 10 ga wata ta yi, kuɗin nan naka suna nan nisabi 500,000, sai kuma ka samu sun kawo ribar 500,000. Dan Allah ana ganewa? To da suka kawo ribar 500,000, 500,000 ba nisabi ba ne? Eh, to su ma a nan haka za a hada da su, sai a fitar masa da zakka. An gane? Domin shekarar waccan shine shekarar riba. Ita ma riba ba a cewa to bari mu ware ribar mu ajiye ta, ita ma mu ci gaba da juya ta sai shekara mai zuwa mu fitar mata da zakka. A'a, ba a yi. Ita ma a take ana ake fitar mata da zakka, amma da sharadi a ce ita ma ta kai nisabi. Dan Allah kuna ganewa? Hadawa ke da uwar kuɗin. Uwar kuɗin nan tamu ta kai nisabi yau ko, to sai ka ci gaba da juya ta, ko ka je ka ajiye ta ma. Don ajiye ta kai shekara mai zuwa ne tana da nisabi ko tana ta ajiya. A'a, kasuwanci ake da ita, ana ta tayi, ana ta tayi. Malam, shekara mai zuwa sai muka samu wajen 1,500,000 ma. Yanzu muna da ainihin nisabi uku ma.
Ko muna da ribar miliyan 1, ga kuma uwar kuɗin mu can da, an gane, ta nisabi 500,000. Misali fa nake yi, ba ca ne nisabi wai 500,000 ba ne, an gane, sai an duba kalanda za a gani. Ni misali nake yi, dan Allah ana ganewa. To riban nan ma za a fita mata da zakka, yau shekara ta yi haka za ta tattara fita masa da zakka. Na huɗu, arrikazu. Ina fata an gane, daman ba ya ce ma guda huɗu ba ne dukiyoyin da su ba a jira sai sun kai nisabi, an gane, he sun kai shekara kai ko. Arrikazu, rikazu shine wancan dafanul jahiliya din, abin nan da aka kwakulo, arzikin ƙasa da aka kwakulo, ko da fetur ne ma fa, duk yana ƙarƙashi fa. Su wani arziki dai da aka san ana amfanarsa, lallai ba fa wai sai gwal ɗin da na ba da misali ba. Duk wani abu da kawai ka zo kana tonawa sai aka ka tono abu ne mai kima mai daraja da za a amfana a ƙarƙashin ƙasa, ina fata an gane, to za a kasa shi gida biyar a take a nan da ka fito da shi, za ka fasa shi ka ainihin gida biyar, a ɗau ɗaya daga cikin gida biyar ɗin nan da ka kasa, a ɗau ɗaya a bawa waɗanda ya cancanta a bawa zakka. Domin rikazin nan ana bawa wanda ya cancanta a bawa zakka ne daga cikin mutane guda takwas ɗin nan, sai ka lalubi ɗaya ka bayar, ba kuɗinsa ake bayarwa ba. Malamai sun ce ba a yi. Ba ka ce a'a burin je na siyar ba, in na siyar sai ka zo ka kasa kuɗin gida biyar ka ce za ka bawa wanda ya cancanta a bawa ɗin kashi ɗaya. A'a, a abin za ka fasa, haka ka'ida ta ce, haka shari'a ta ce. Shi ma rikazi ba a bari a ce sai kuma ya kai shekara. Yau ka haƙo shi da ƙarƙashin ƙasa kana tonowa take a nan za ka fasa shi ka raba shi gida biyar ka ɗau ɗaya ka ba wanda ya cancanta. Jama'a ana gana karatun nan da kyau. Addabin rabi'u, ƙa'ida ta huɗu, maqadiruz zakati. To ga nan zai gaya ma kuma nisabin zakka shine abin da ake kaddarawa. Maqadiruz zakati, nisabin zakka, abubuwan duk da ya halatta a ba da zakkarsa to sai ya kai nisabi. Ga nisabin ba da ka ake ba, shari'a duk ta faɗi komai, shari'a ce ta faɗi nisabin duk wani abu da za a fitar da zakka. Sittatun, guda shida ne. Wa alaikum salam.
Malam, ina da tambaya.
To.
An ce gurin da kace za a fasa shi gida biyar, ka ba da kashi ɗaya kuma sai ka ba da to ragowar kashi uku ya za a yi?
Hudu dai naka ne, kawai gaji naka ne, shikenan naka ne mala, ba wani wanda yake da haƙƙi a ciki kuma in banda kai mala. Gida huɗu zaka ce, ba ka kana gida biyar ba, ka ba ainihin Allah haƙƙinsa, guda huɗu zai rage ko hudun nan naka ne kenan, sai muga kawai kana ta matsaka kana fantama, naka ne malam. Malam ya ce maqadirin zakati sittatun, guda shida ne. Na farko alkhumusu fi rikazi. Idan rikazi ne shine abincin da aka kwakulo daga ƙarƙashin ƙasa, arzikin nan na ƙasa da ka kwakulo da aka samu ko, to meye ainihin abin da za a fitar, meye nisabinsa, an gane ko, da za a fitar za a kasa shi gida biyar ne. In an kasa shi gida biyar za a ɗauka shi ɗaya, shine wanda za a ba Allah. Al'ushuru, na biyu ushiri, shi kuma fil kharij min al-ard bila ma'unatin, duk abin da ya fito daga ƙarƙashin ƙasa in dai ya kai nisabi, ina fata an gane, kuma bila ma'unatin, abin da ba wahala ka sha ba, noma kai, ina fata an gane ko, noman da kai ruwa ne na sama yake zubowa, shine abin da muke nufi, ba na wahala ba. Al kharij min al ardi, idan al kharij min al ardin kai ne ka zo kake bar ruwa, wannan nisabin sa daban, za mu faɗa. An gane, noma ce kai wanda yake fitowa daga ƙarƙashin ƙasa bila ma'unatin, ba tare da wahala ba. Ba ana nufin wai noma ba, daman noma sai kai noma, ana nufin ba ka sha wahalar ban ruwa ba, Allah ne ya saukar da ruwa daga sama. To me za a fitar in dai ya kai nisabi? Abinda za a fitar a bawa Allah gwargwadon, shine makadiri din, gwargwadon abin da za a fitar a bawa Allah 1 bisa 10 shine al'ushuru. Sai a kasa abin nan gida nawa? Gida 10, sai a ɗauka shi ɗaya. An na fata an gane. Yanzu idan masara kai, idan dawa kai, sai ka irga, shinkafa kai, sai ka irga kaga ta kai 300, shine nisabi. Kwano 300. In ya kai kwano 300, duk wani abu da yake fitowa daga ƙarƙashin ƙasa, an gane, dawa ce, masara ce, alkama ce, menene, inda ya kai kwano 300, a kwano 300 sai ka buga shi ka kasa shi gida 10. In ka kasa shi gida 10 sai ka ɗauka shi ɗaya. Nawa kenan? Eh, kwano nawa? Shi kenan kwano 30 za ba Allah, shi ne haƙƙin. Don Allah ana ganewa wannan fa idan ruwan sama aka yi ya shayar. Nisful ushiri, na uku kenan. Za a ba da ainihin rabin ushiri, 1/10 za a bayar fil khariji, ga dukkan abin da yake fitowa min al ardi, daga ƙarƙashin ƙasa, shi kuma bi ma'unatin, idan noman rani ne, idan da wahala kai ruwa kake bawa abun, ka zo ka fitar, amma kai kake zuwa ka rinka ka sai injin ka ka zuba mar mai mai ya rinka matso ma ruwa ana fesa wa gonar. Na fata an gane. To shi kuma kaga dan Allah mana akwai adalci na Allah da tausayawa na Allah. Wancan Allah ne ruwansa, sai aka ce 1 bisa 10. Wannan kuma kai ne ka samu ruwan kake ta sheƙa mar, ka sha wahala, domin anan ma kuɗin man kama da kake kashewa, sai aka ce nisful ushiri, sai a kasa abun nan gida 10, sai a ɗau ɗaya ɗaya daga ciki, sai a raba shi, shi za ka bayar. Kawo kwano nawa kenan? Kaga 15 kenan. Can ka bada kwano 30, nan kuma sai ka ɗau kwano 15, shine abin da za ka bayar idan noman rani ne. Dan Allah ana ganewa? Rubu'ul ushiri, rubu'ul ushiri za a bayar, shine gwargwadon abin da za a bayar fil asamanin idan kuɗi ne. Duk abin da ya shafi kuɗi, zinare ne, azurfa ne, a'a ma ya kuma maqamahu ma ne, shine abin da ya shafi yanzu daloli ne, nerori ne, kuɗi ne. Rubu'ul ushiri idan ya kai nisabi dukiyar nan, ina fata an gane. An ce nisabin dukiyar yanzu misali idan aka duba mana nan, a duba mana magani mana, wa zai duba mana ne? Don duba mana nan magani. Misali nawa ne yanzu kuɗi? A'a, nan za a gani, yawwa, a gefe nan ake gani. Eh, kaji miliyan nawa? Miliyan 2 da dubu hamsin da nawa? Da 53,000. Kaji 2,053,000. Saboda malam kuɗin mu ya faɗi, da fa 700,000 ne, kullum yana ƙaruwa. 500,000 ma da zaka ta gana rubuta an zaka ɗago kalandojin da an gane. To kaga saboda kuɗin mu da yake ta lalacin da ana ta haɗa shi da dala ne, ana haɗa shi da dinare ne, tunda kimantawa ake da dai ainihin azurfan nan da aka ce da dinare da azurfa da shi ake kimantawa. Yanzu in kana da 2,300,000 ko da 53,000, 2,053,000, an gane da kyau ko? To sai ka kasa shi gida 10. Idan ka kasa shi gida 10, sai ka ɗau ɗaya. Ɗayan nan da ka ɗauka, ba kuma an kasa gida 10 ya ka ɗau ɗaya. Ɗayan nan sai ka ƙara kasa shi gida huɗu huɗu, shine rubu'ul ushiri. Kai malam, kaɗan za a bayar. Ka Allah yana da sauƙi malam. Rubu'ul ushiri, yanzu an kasa miliyan, kaga kenan gida biyu, miliyan 250,000 ko da uku, sai a kasa ta gida 10. Idan an kasa ta gida 10, shine nisabin aiko. To an kasa ta gida 10, in a ɗau ɗaya sai a ƙara kasa shi gida huɗu. To an kasa gida huɗu, sai a ɗau ɗaya fa. Ɗayan nan da za a ɗauka, an gane, shine haƙƙin Allah da za a bawa ainihin wato ɗaya daga cikin waɗancan mutane takwas ɗin da za mu faɗa. Eh, ban ji ba, ban gane. Uku ukun duk zaka zuba shi a cikin wancan dukiyar taka, duk naka ne, duk zaka sa shi a cikin wancan dukiyar taka. Kai abin da ba za ka fitar kenan a ciki. Ɗaya, ka gane ko, bisa hudun ushiri, ɗaya bisa hudun ushiri shine ne ma gwari-gwari na ce a kasa yanzu miliyan 2, ka gane, da 53,000 gida 10. To bayan kasa da gida 10, sai a ƙara ɗaukar ɗaya a ciki, sai a kasa shi gida huɗu. An kasa gida huɗu, sai a ɗauka shi ɗaya rak, shi za a bayar. Kaji malam, dubu nawa? 51,000. Kaji fa, shi kenan abin da za a bayar a cikin miliyan 2, amma yake ƙyashi miliyan 2. Sai dai kuma in ta ƙaru dukiyar, to shi ne iya dai abin da za a rinka dai fitarwa kenan. Dan yanzu kana da miliyan kuma 4 ko miliyan 4 da 500,000, to a ciki kaga mu ce 100,000 za a fitar. Ina fatan an gane. In kana da miliyan 6 yanzu misali, shida ko da wani abu, tunda dai nisabin yana karuwa ne, duk inda ta karu to nisabi ya karu. Dan Allah ana ganewa? In kana da miliyan 6 ko miliyan 7 misali, sai ga an ce bai fi 100,000 kenan da hamsin ba. Kaga tunda kaga yanzu mun gano duk 1,000, duk miliyan 2 da hamsin ɗin nan da wani abu ko, muna da 51,000 ko da wani abu. To haka idan dukiyarka ta kai miliyan 100, haka dai za ka ringa irgawa, haka za ka ringa irgawa, sai ga malam, sai ga ɗari bai fi mutum ya ba da miliyan 1 ba ma, in yana da miliyan 100 ɗin ma. An gane? Sai ga wataƙila ba ta fi miliyan 1 ba, wataƙila abin da zai fitar kenan. Dan Allah kuna ganewa? Wa urudu tijara fil asaman, wa urudu tijara, akwai ƙarashin karatun ashe. A kuɗi da urudu tijara duk dai rubu'ul ushur za a fitar. Na ce muku urudu tijara shine abin da ake yi na kasuwanci da ake siyarwa, ya haɗar da duk wani abu da ake siyowa a siyar.
Shine kamar da nace, atamfofi kake sayarwa? A'a. Kai blouse kake sayarwa? A'a. Provision ne kake sayarwa? To idan abin da ka zuba, kuɗin da ka narka ka zuba, shi zaka irge. An gane? Sai aka ce na miliyan 2 ne ka zuba kayan miliyan 2 da dubu ɗari da dubu hamsin ko da uku, ina fata an gane, su ka zuba, ake ta juyawa, ake ta juyawa. Kaga yau ka zuba, to shekara mai zuwa muna sare za a fitar da zakkar su. An gane? Na wannan kaya, idan ka aka tashi shekara ta yi, sai ka zo ka erige su, kowanne a ringa rubutawa a takarda, ana erigewa, sai a ce a yau sun kai miliyan 3 ta kila, tunda haddasa riba, ko ba haka ba ne ko? To ka gani sabon mu dai yana nan ko? To a ciki ka gane, banda abin da bai kai nisabi ba. Idan miliyan 3 ne, to da dai wannan miliyan 2 da dubu hamsin ɗin nan da ita za a yi, don waɗancan ai ba su ƙaru sun kai nisabi ba. Don Allah kuna ganewa? To shi ma har da urud tijara sai ka fitar da rubu'ul ushur a ciki. An gane? A uwar kuɗin, tunda ba ka irga ba, dama an rubuce, yanzu akwai dubu nawa da za a fitar? 51,000. Da sai ka fitar a cikin kuɗi da aka sai da kayan. Ba kayan za ka rinka lissafawa ba, abu kaza yana da kima kaza, ka ɗauko kayan ka rinka raba jama'a. Abinda malamai suka ce kenan, ba haka ake ba. An gane ko? Daman ba ka zane su a kuɗi ba, ai kayan kuma ya kana sayarwa ko? To an ana sayarwa kuma, yanzu in yau aka zo aka sayar da kayan nan, tunda da an dakatar da sayarwa, idan aka zo kuma gobe aka sayar, ai za mu samu 50,000 ko? To wani 50,000 din za ka ɗauka da ɗaya ka raba talakawa. Sawon na biyar, muna gaya ma makadiri ne dai, abin da ɗan gwargwadon abin da za a fitar daga dukiyar da aka ce a fitar. To za a fitar da kwano ɗaya ne min ɗamin na abinci fi sadaqatil fidiri, idan zakar fidda kai ce, dan ita ma zakar ai wajiba ce. Idan zakar fidda kai ce, ina fata an gane, zakar fidda kai wacce ake yi ranar sallah ko, to kwano ɗaya ake bayarwa. Shi kuma an amme an kulle, an kullin ko, an gane ko, an kulle wahidin, kowane mutum ɗaya. Idan gidanka mutum 10 ne, to muna da kwano 10 daga kai har duk wanda yake gidanka, hatta yaron da aka haifa a yau. An gane ko? Za a fitar da kwano ɗaya. Shine zakar da ake fitarwa zakar fidda kai, kwano ɗaya ne. Ina fata an gane. Kowane mutum, in gidanka akwai mutum 20, kwano 20. In gidanka akwai mutum ake yi. Ina fata an gane. Eh, akwai shauran lokaci? To mu ɗora ɗin ko? In ya so sai mu tsaya akan wannan ɗin, sai mu tashi azabi alhamis sati mai zuwa ɗin ko? Malam ya ce shi kuma bahimatul anami ala tafasilaha ala mazkuri, wanda aka ambata fi hadisi Anas, a cikin hadisin Anas, anna Ababakarin, sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, kataba lahu hadha alkitaba, ya rubuta wa Anas wannan littafin, lamma wajjahu ila al-Bahraini, lokacin da ya je, ya ce ya je Bahraini ya karbo zakkarsu. To sai aka rubuta mar abin da zai ringa dubawa, yana ganin menene abin da za fitar a zakka kaza in ya kai nisabi. Ga abin da sayyidina Abubakar ya rubuta: Bismillahir rahmanir rahim, hadhihi faridatu sadaqa, wannan shine wajabcin zakka, allati farada rasulullah, wacce annabi ya wajabta ta, alal muslimina, ga musulmai, wallati amara Allah biha rasulahu, wacce Allah ya umarci annabinsa da ya fitar. Faman su'ilaha minal muslimina, wanda duk ya tambaya daga cikin musulmai, ala wajhiha, irin tambayar da ta kamata, falyutiha, in an tambaye shi to ya bayar a irin yadda aka tambaye shi ɗin nan, ko a irin yadda aka tsara ɗin nan. Wa man su'ila fawqaha, idan aka tambaye ka aka ce ka bayar da sama abin da ka ji daga cikin hadisin nan, fala yudi, kar ka bayar. Idan an tambaye ka gwargwadon abin da ka ji wanda Allah ya ce a bayar ɗin nan, kai ma daman shine hikima zuwa karatun, sai aka aiko mai karɓar zakka ya ce ka ba da kaza, daman ka zo makaranta ka ji, sai ka bayar. Sai ya tambayi sama da haka, ya ce a ba zan baka ba, ga abin da Allah ya ce a bayar ga su. Fi 24 min al-ibli fama dunaha, an gane, min al-ganami min kulli khamsin shato, har raƙumi ya kai 24, fama dunaha, da abin da yake ƙasa da haka, to duk daga cikin dabbobi za a rinka ba da ainihin wato zakkar. Duk raƙumi biyar za a ba da tinkiya ɗaya har su kai 24. Idan kana da raƙumi biyar, to sun kai nisabin da za ka fara ba da zakka. Daga biyar in sun kai huɗu babu zakka. Dan Allah ana ganewa? Daga biyar sai ka ba da tinkiya ɗaya. Sai suka kai 10, sai ka ba da tinkiya biyu. Sai suka kai takwas, Tinkiya ɗaya zaka bayar. Ku ringa kiyayewa. Abin da ya haura ɗin nan ba a bada zakka, sai shi ake cewa waqasu. Sai ran da suka kai 10, suna kai 10 ka bada tinkiya biyu, suna kai 15 tinkiya nawa? Uku. In ko 14 ne fa, tinkiya biyu. Suna kai 20, tinkiya nawa? Huɗu. Suna kai 24, tinkiya nawa? Huɗu dai. Suna kai 25 sai ya daga. Iza balagat khamsan, an gane, har izuwa 24 tinkiya huɗu zaka bayar. Suna kai 25 ila kamsin wa salasina fa fiha bintu makhadin. Suna kai 25, to an daina ba mu tinkiyoyi, sai a rinka ba mu raƙumi, amma fa bintu makhadin, an gane, unfa na mace za a bayar. Sai a bada ainihin raƙumin da, an gane, raƙumi na bintu makhadin. Menene bintu makhadin? Gashi can ya gaya ma, shine me? Shine wanda ya cika shekara ɗaya kyankyan zai shiga ta biyu. To wannan raƙumin shi za a bayar, mace za a bayar. Shi yasa ka ce ma bintu, mace za a bayar. Shine raƙumin da ya shekara guda kyankyan ya shiga ta biyu, to shi za a ɗauka a bayar daga inda raƙumin ka suka kai 20 da nawa? 25, har su kai 35, abinda za a ringa bayarwa kenan. Ma'ana suka kai 30 bintu mahadin, 35 bintu mahadin. Dan Allah kuna ganewa? Shi ma kuma unsa. Amma fa iza balaga 36, idan ran da suka kai 31, to sun tashi kuma daga wancan dokar da yake bayarwa. Ila kamsin wa arba'ina, har su kai 45, fa fiha bintu labunin. Bintu labunin za a ringa bamu. Bintu labunin wace ce bintu labunin? Ga ta can a can ya maka magana ta yi. Idan ta kai shekara 2 kyankyan ta shiga shekara ta uku, ita ake ce mata bintu labunin. An gane? Namiji ma haka, shi ma ana ce mai Ibnu, shi kuma labunin. Idan ta kai shekara 3 ta shiga ta huɗu, ita ake ce mata hiqqatun, hiqqa kenan. Namiji a ce mar hiqqun. An gane da kyau ko? Ana ce mata hiqqa ne saboda a daidai wannan lokacin raƙumi zai iya yi mata.